Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba namiji da mace. Mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayyan nasu babu alkhairi a ciki, to idan aka yi amfani da wannan sirrin to za a raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu, a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, to idan an yi amfani da wannan sirrin za su rabu. Idan kuma aka samu namiji da namiji suna yin abokantaka, suna yin ƙawance, to idan aka fahimci ba alkhairi a cikin wannan abokantakar, to idan an yi amfani da wannan sirrin to za su rabu. Ko kuma namiji ne ya auro mace, sai bayan ya auro ta nan sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da ɗabi'u munana, yake zuwa mata da halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To idan aka yi amfani da wannan sirrin to za a raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin farraƙu ne mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi ba insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma da yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Amma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu mutum zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo, laƙani ne na farraƙo mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. In dai aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne ba, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da shi amma ta ƙi. To ku yi amfani da wannan sirrin domin ku raba ta da wannan saurayin. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, kun hana shi yaƙi. To ku yi amfani da wannan sirrin domin ku raba shi da ita. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai iyayen ɗaya daga cikin yarinyar suka fahimci wannan ɗayar fa ba mutumiyar kirki ba ne kuma sun hana su yawo tare amma ta ƙi. To za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba 'yarku da waccan yarinyar. Ko kuma maza ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan alaƙar tasu ba alkhairi a ciki. Ko kuma magidanci ne kana da ɗa, ɗanka yana yawo da mutanen banza ka hana shi yaƙi, to idan ka yi amfani da wannan sirrin za ka raba shi da su insha Allahu ta'ala. Ko kuma aka samu wani namiji, namijin wanda ba nagartacce ba ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake zuwa mata da ɗabi'u munana, yake zuwa mata da wasu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. Yake dai zuwa mata da waɗansu munanan halaye, munanan ɗabi'u. To za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron nan yana cutar ubangidan nan, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba yaron da ubangidan insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙo mai ƙarfin gaske. In dai ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi za su rabu. In ana so a raba mace da mace, idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba.
Namiji da namiji to za su rabu. Ana so a raba mace da namiji, to in an yi za su rabu. Kuma 'yan uwa, sai dai ku daɗa mana haƙuri. Saboda gaskiya mu yawanci farraƙu muna ba da ne ta yankan shakku mai ƙarfin gaske wanda in dai an yi ta fa za a sami biyan buƙata. To shi yasa kuka ga gaskiya mu ba ma faɗan ga yadda ake yi har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da zai yi. Idan mun ga wannan abin ya dace a yi, ya kamata, in kuma mun ga abin bai dace ba, bai kamata, bai cancanta ba, dama ban faɗa ma balle mutum ya je ya yi. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka. Muna 'yan mata ma muna ba su taimako ɓangaren samun mijin aure. Kuma ga 'yan kasuwa muna ba da taimako ɓangaren kasuwanci. Su farraƙu, mallaka da dai sauransu, masu neman aiki ɗin muna bayarwa in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.